Ga takaitattun labaran Dala FM. Ƙungiyar Cigaban Al'umma ta Giginyu Facebook Connect and Community Development ta bayar da gudunmawar kayan jana'iza da na kula da makabartu ga al'ummomin Badawa, Kawo da Giginyu domin sauƙaƙa hidimar jana'iza da kula da makabarta a yankin. Gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa ya amince da sallamar wasu mataimakansa na musamman guda huɗu nan take bayan kammala bincike kan dukan da aka yi wa kansilan mazaɓar Shamaki a ƙaramar hukumar Gombe, Honorable Abdulrahman Abubakar Sharif. Kotu ta bayar da belin tsohon ministan shari'a na Najeriya Abubakar Malami bayan shafe lokaci tana sauraron shari'ar da ke gabanta. Mutane 12 sun rasu sakamakon hatsarin mota da ya faru kusa da ƙauyen Babale akan hanyar zuwa Jos a jihar Bauchi. Daga fagen wasanni kuwa, tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta samu nasara akan ƙasar Tanzania da ci 2-1 a wasan gasar cin kofin nahiyar Afirka AFCON da aka gudanar a daren jiya Talata. Ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Aisha Tukur Fagam.